Assalamu alaikum masu sauraro. Bayan sun idar da sallar magariba da isha, an yi addu'o'i an shafa, sai jarumi Aisar ya juyo ya dubi Haiman da Gimbiya Lusera ya ce, "Ya ku uwana, ku yi sani cewa dole ne ku ɗauki haƙuri bisa irin jarrabawar da Allah zai yi muku a cikin wannan tafarki da kuka shiga na hanyar gaskiya. Domin kuwa za ku haɗu da hassada gami da muguntar maƙiya abokan gaba. Idan kuka jure duk irin kaidinsu da azabarsu, sai ku sami babban rabo. Idan kuwa kuka kasa jurewa, to fa ku ne da asara duniya da lahira. Waɗannan sarakai guda biyu abokan tafiyarmu, kada mu ɗauke su abokan gabarmu. Mu yi ƙoƙari mu nasashe su fifikon gaskiya akan ƙarya, domin su bar addininsu na gado su dawo zuwa ga addinin gaskiya, wato addinin Musulunci. Idan muka sami wannan nasara, tamkar mun sallama rayukanmu ne a filin yaƙi na jaddada kalmar Allah. Mu dogara da Allah akan komai da kowa. In dai muka yi haka, za mu kuɓuta daga cikin kowace irin masifa a duk irin halin da muka tsinci kanmu muna tare da Allah. Kada mu manta shi, domin shi ne kaɗai zai iya magance mana kowace irin matsala." Haka dai jarumi Aisar ya ci gaba da yi wa su Gimbiya Lusera wa'azi da nasiha har zuwa lokaci mai ɗan tsawo, sannan ya ce, "Kai Haiman, ni da kai za mu fita mu kwana a waje, mu bar Lusera a cikin tantin nan ita kaɗai, domin haka addini ya tsara." Nan take kuwa jarumi Aisar da Haiman suka miƙe tsaye suka fice daga cikin tantin, suka bar Gimbiya Lusera a zaune ita kaɗai inda ta faɗa kogin tunani. Ba komai ta gani ba a cikin zuciyarta ba face jarumi Aisar fuskarsa cike da annuri yana yi mata murmushi. Gimbiya Lusera ta kishingiɗa a kan shimfiɗa ta lumshe idonta domin ta yi barci ko ta daina ganin kyakkyawar fuskar Aisar, amma sai barcin ya gagare ta. Al'amarin da ya matuƙar firgita ta kenan, ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi, ta tambayi kanta a cikin zuciyarta ta ce, "Akan wani dalili zan kamu da son jarumi Aisar alhalin ga masoyina na asali Sarki Imsan wanda muka yi gagarumar soyayya a baya a bar kwatance? Shin saboda ya fi Imsan kyau ne, ko kuwa saboda ya fi shi kyawun halaye da sanin ya kamata ne, ko kuwa saboda yanzu na fahimci menene addinin Musulunci?" Haka dai Gimbiya Lusera ta yi ta sake-sake a zuciyarta, amma ta kasa fitar da amsa. Al'amarin jarumi Aisar da Haiman kuwa, lokacin da suka fito daga cikin tantinsu sai suka hango Sarki Kushubul Manaf da Sarki Imsan tsaye a bakin tantinsu, sun zuba idanuwansu a kan nasu tantin kuma suna yin 'yan magungunansu kuma suna yin 'yan maganganu. Kallo ɗaya jarumi Aisar ya yi wasu Sarki Imsan ya fahimci cewar akwai mugun abu da suke son shiryawa. Kawai sai jarumi Aisar ya dubi Haiman ya ce, "Zan baka lazimin da za ka zauna a ƙofar tantin nan ka yi ta yi har sai dare ya raba, sannan ka tashi daga bacci ni ma na yi nawa. Abin da nake so da kai shine idan ka zauna ya kasance ka fuskanci tantin su Sarki Kushubul Manaf domin ka sa ido akan duk abin da suke shirin ƙullawa." Gama faɗin hakan ke da wuya sai ya biya masa lazimin da zai yi. Ya ba shi buzu da tasbaha, sannan shi ma ya koma gefe ɗaya kusa da tantin nasu ya kwanta a ƙasa ba tare da wata shimfiɗa ba ya kama barci. Shi kuwa Haiman sai ya kamar yadda jarumi Aisar ya ba shi umarni, wato ya shimfiɗa buzunsa a ƙofar tantinsu yana mai fuskantar tantin su Sarki Kushubul Manaf, ya zauna kuma ya kama jan tasbahar. Aikwa bai daɗe da zama ba sai ya ga Sarki Imsan da Sarki Kushubul Manaf sun leƙo da fuskokinsu kaɗan daga cikin tantin kamar waɗansu munafukai. Suna yin arba da idanun Haiman sai suka mayar da fuskokinsu cikin sauri. Daga can kuma sai ɗaya daga cikinsu ya fito daga cikin tantin ya kama shawagi. Da ya gaji sai ya koma cikin tantin, ɗayan ya fito shi ma ya kama shawagin. Haka dai suka yi ta yi har dare ya raba, ba su iya gabatar da komai ba akan mugun ƙudurinsu. A sanan ne Haiman ya tashi jarumi Aisar daga bacci suka yi canjin aiki. Take jarumi Aisar ya alwala ya zauna a kan buzun da Haiman ya tashi shi ma ya kama jan casbahar. Ai kuwa yana kwanciya wannan nauyin barci ya ɗauke shi. Ko da su Sarki Kushubul Manaf suka ga an yi canjin aiki tsakanin jarumi Aisar da Haiman sai suka yi sauri suka koma cikin tantinsu, ba su sake fitowa ba har gari ya waye. Gari na wayewa Sarki Imsan da Sarki Kushubul Manaf suka zo gaban jarumi Aisar. Da zuwansu sai kowannensu ya riƙe ƙugu alamar cewar sun zo su ƙure shi. Sarki Kushubul Manaf ya dubi jarumi Aisar ya ce, Tun jiya da daddare ka ce za ka biya ni kuɗaɗen da na nema a matsayin fansa ga bawana Haiman da kuma matata Gimbiya Lusera. Amma har yanzu na ji ka shiru, ko kuwa dama ƙaryar arzikin kai mana ba ka da ko sisi. Ko da ji wannan batu sai jarumi Aisar ya murmushi ce, a'a, ba ƙaryar arziki ba ce, gani nai ba ku damu da kuɗin ba, shi yasa kuka ƙi dawowa karɓa. Take jarumi Aisar ya dubi Haiman ya ce, kai bawan Allah, shiga cikin tentin nan ka ɗauko abin da mutanen nan suka biɗa a cikin jakar guzurina, ajiya ce ta Allah. Ba tare da wata gardama ba sai Haiman ya kunna kai cikin tentin, duk da ya san cewa babu komai a cikin jakar guzurin ta Aisar face waɗansu tsirarun tsumokar. Ko da Haiman ya arba da jakar wacce aka yi ta da zallan fatar kada, sai gaba ɗaya tsigar cikinsa ta tashi tun kafin hannunsa ma ya kai ga taɓa jakar. Ba komai ba ne ya janyo hakan ba face tsananin mamaki game da kaɗai da Allah shi kaɗai. Shi dai ya tabbatar da cewa yanzu nan ya bar jakar a lungume, amma kuma sai gashi ta cika ta batse, alamar cewa ko tsinke ba zai iya sanyawa a cikinta ba. Haiman ya sunkuya ya sa hannayensa biyu da nufin ya cicciɓi jakar ya ɗauko ta, amma sai ya kasa saboda tsananin nauyinta. Bisa dole ya fice daga cikin tentin ya ƙaraso kusa da jarumi Aisar ya dube shi ce, ya shugabana, na kasa ɗaga wannan ajiya ta Allah saboda nauyinta, ko sunku za su bani hannu. Ko da jin wannan batu sai jarumi Aisar ya murmushi gami da yi wa Allah godiya, sannan ya dubi sarki Kushibul Manaf da sarki Imsan ya ce, to kun ji, idan har ba ku gaskata zancen Haiman ba sai ku shiga cikin tentin ku ɗauko wannan jakar kuɗi da kanku. Tabbas ni na san cewa Ubangiji na ba zai bani kunya ba. Da jan haka sai sarki Kushibul Manaf da sarki Imsan suka dubi junansu, sannan suka bushe da dariya a tare. Sarki Kushibul Manaf ya ce, au, aikin banza, mu za yi wa rufa ido? To tun kafin ku zo duniya muka san irin wannan sihiri. Kai Imsan, mu shiga cikin tentin nasu mu ƙure su. Nan take kuwa sarki Imsan da sarki Kushibul Manaf suka kunna kai zuwa cikin tentin. Aikwa suna shiga suka kicibus da wannan jakar fata wacce ke cike bam da kuɗi. Kai tsaye sarki Kushibul Manaf ya sa hannu ya ɗebi jakar, ya sa hannu ya buɗe jakar. Ko da ya arba da abin da ke cikinta sai ya wangame baki, ya gwale idanuwa, kuma ya ƙame kamar gunki saboda tsananin mamaki. Sarki Imsan da ke tsaye a bayansa sai ya firgita, ya ji kamar ya juya da baya da gudu, domin a tsammaninsa wannan mugun sihiri ne. Domin a tsammaninsa wani mugun sihiri ne ya kama sarki Kushibul Manaf ya sandare. Bisa mamaki sai ya ji sarki Kushibul Manaf ya yi doguwar ajiyar zuciya sannan ya ce, ya kai Imsan, maza ka zo ka taimaka mini mu ɗauki wannan dukiya. Sarki Imsan ya tako ƙafafunsa jikinsa a sanyi ya leƙa cikin jakar, kawai sai ya ga ashe makare take fal da zunzurutun ɗanyen gwal. Take jikinsa ya kama kyarma, bai san sa'ad da ya faɗa kan jakar ba har yana gurji gemunsa. Nan fa suka haɗa ƙarfinsu suka cicciɓi jakar domin su ɗaga ta sama, amma sai nauyin jakar ya rinjaye su suka kasa, duk da kowannensu ya kasance sadauki mai ƙarfi abin kwatance. Nan fa al'amarin ya sake ɗaure musu kai, suka ci gaba da nuna iya ƙarfinsu wajen ɗaukar jakar kuɗin, amma har suka jiƙe sharkaf da gumi sun kasa koda raba jakar da ƙasa. Nan fa kowannensu ya fara karanta da lazuman tsafi iyakar saninsa don ganin an sami nasarar ɗaukar jakar har zuwa tsawon wani lokaci duk dai a banza. A daidai wannan lokaci ne jarumi Aisar, Gimbiya Lusera da Barde Haiman da jarumi El Najib tare da Bawa Dafur suka biyo su cikin tentin. Ya zama cewa kowa ya ga wannan dukiya da idanunsa wacce ta gagare su ɗauka. Kawai sai jarumi Aisar ya dubi Bawa Dafur ya dafa kafaɗar sai ce, ya ga wannan bawa, je ka ka ɗauki wacce jaka. Da yardar Ubangijin Musulunci ka kai ta can tentin Ubangidanka Sarki Kushibul Manaf. Cikin sanyin jiki da alamun karyar zuciya Bawa Dufur ya dubi jarumi Aisar ya ce, haba ya shugabana, ta yaya zan iya ɗaukar wannan jaka alhalin ga iyayen gidana ma manyan sadaukan da suka yi shuhura a wannan nahiya ta mu sun kasa. Ko da jin haka sai jarumi Aisar ya dubi sarki Kushibul Manaf da sarki Imsan ya ce, haba ya ku waɗannan zaratan sadakai, kada fa ku manta cewar ga abar son ku nan a gabanku tana kallon ku, wacce kuka sallama mulkinku da rayukanku kuka taho zuwa wannan tafiya mai mugun haɗari don kawai ku mallake ta. To ku sani cewa wannan ɗaukar jakar yana daga cikin jarabawarku ta mallakarta. Duk wanda ya iya ɗaukar wannan jakar kuɗi daga cikinku ya kai ta tantinku, ya raba gardamar da ke tsakaninku, ma'ana Sulaira ta zama tasa. Ko da jin wannan batu sai duk su biyun jikinsu ya kama tsuma, suka ƙura wa jakar idanu.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.